Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tana nazarin bin hanyar doka wacce ta dace tsakanin ƙungiyar da kuma ɗan wasanta Kylian Mbappe domin warware komai akan makomarsa. Har yanzu an bayyana cewa Bafaranshan yana son ya kammala kwantiraginsa a ƙungiyar ta PSG kuma ya tafi a matsayin ɗan wasa na kyauta a shekarar 2024, in ji Abdallah Bolma. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Harry Kane, amma sai dai idan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a shekarar 2024, domin ko ƙungiyar ta Barcelona ba za ta iya biyan kuɗin sayansa a yanzu ba, sai dai idan ya ƙare kwantiraginsa ya zama ɗan wasa na kyauta, in ji jaridar The Athletic FC. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na gab da ɗaukar ɗan wasa Anas Ɗanjuma. An bayyana komawar ɗan wasan za ta zama yarjejeniyar aro. An bayyana zai yi gwajin lafiyarsa bayan kammala komai, in ji Romano. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Harvey Barnes zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. An tabbatar da hakan. An bayyana kuɗin cinikin ɗan wasan ya kai biyan euro miliyan 38 zuwa euro miliyan 39, kuma tuni ɗan wasan ya amince da sharuɗan sirri tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ɗin. An bayyana cewa yunƙurin ɗan wasa Alan San Maximin na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United zuwa ƙungiyar Al Ahly ta ƙasar Saudi Arabia yanzu yana gabatowa, in ji Romano. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya sanar da matashin ɗan wasa Kobbie Mainoo cewa ba zai tura shi a matsayin aro ba a wannan bazarar. An bayyana cewa ɗan wasan zai kasance a cikin tawagar farko ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A wani furici da yi, ɗan wasan gaba Neymar Junior ya sanar da cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wannan bazarar. Ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil ya ƙara da cewa zan kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kakar wasa mai zuwa, ko da babu soyayya mai yawa tare da magoya bayan ƙungiyar. Neymar ya ƙara da cewa zan kasance a kulob ɗin tare da ƙauna ko babu ƙauna, kamar yadda CAS TV ta bayyana. Bayyana cewa ana sa ran ɗan wasan baya Josko Gvardiol zai zama ɗan wasan baya mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa, wanda aka kiyasta kuɗinsa akan euro miliyan 90 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da za ta miƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan cinikin ɗan wasan bayan na ƙasar Croatia, in ji jaridar Daily Mail Sport. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa sun kusa cimma yarjejeniya akan cinikin ɗan wasa Musa Diaby akan biyan euro miliyan 50. Haka zalika an bayyana ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia na shirin yin sabon tayi ga Faranshan. An bayyana ɗan wasa Musa Diaby zai yanke hukunci tsakanin zaɓin ƙungiyoyin guda biyu, in ji jaridar RMC Sport. Nan kuma ɗan wasa Kelly Walker ya sanar da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola matakinsa na son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Bayern Munich an bayyana cewa za ta aiki da tayi na farko a hukumance akan ɗan wasan bayan na ƙasar Ingila nan ba da jimawa ba. Har yanzu babu wani abu da ƙungiyoyin suka amince da shi akan cinikin ɗan wasa Walker. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta kammala yarjejeniyar ɗan wasa Jordan Henderson tare da ƙungiyar Al Ettifaq nan ba da jimawa ba. Kuma Liverpool ɗin za ta ci gaba da aiki akan ficewar ɗan wasan tsakiyar ta Fabinho, kuma ana sa ran ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Brazil zai koma ƙungiyar Saudi Arabia Al Ittihad nan ba da jimawa ba. An bayyana Fabinho ya riga ya amince da sharuɗan ƙungiyar ta Al Ittihad, kuma ƙungiyar ta ci gaba da tuntuɓar ɗan wasan domin tattauna muhimman bayanai game da zuwansa ƙasar Saudi Arabia. An tabbatar da cewa ɗan wasa Divock Origi da Ante Rebic ba sa cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da za ta yi balaguran tunkara kakar wasa ta bana, saboda a halin yanzu an sanya 'yan wasan a kasuwa. Haka zalika an bayyana ɗan wasa Balo Toure shi ma baya cikin tawagar, yayin da ake tattaunawa akan siyar da ɗan wasan nan take. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ci gaba da aiki akan inganta tayin fan miliyan 80 da ƙari.
Domin neman siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton wanda ta jima tana nema, wato Moises Caicedo, in ji jaridar Mail. A nan kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, Aleksandar Mitrovic, ya shaidawa abokan wasansa na ƙungiyar cewa ba zai sake buga ƙungiyar wasa ba bayan da ƙungiyar ta ƙi amincewa da tayi guda biyu da ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia ta yi a kansa, in ji jaridar Sky Sport. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid, Diego Simeone, ya bayyana ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da yake so a sanya a cikin yarjejeniyar musayan ba da ɗan wasa Joao Felix. Kocin na Atlético Madrid, Diego Simeone, ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ta saka ɗan wasanta Abdi a wani ɓangare na yarjejeniyar barin Joao Felix ya koma ƙungiyar ta Barcelona a wannan bazarar, in ji jaridar El National. Tun dai ɗan wasa Felix ya bayyana sha'awarsa ta son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ya nanata cewa yin wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ɗaya daga cikin babban burinsa na ƙuruciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080.
46 51 49. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.